Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Kamar dai yadda aka daɗe ana zargin Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira tarayyarsu ba ta Allah da Annabi ba ce ba, musamman ma ganin yadda Dauda Kahutu Rarara ɗin ya jawo ta a jikinsa sosai. Mutane da dama sun yi tsegunguma kala daban-daban a kan Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira a can a baya, amma kasancewar ba a taɓa samun wata kafa da za a iya kafa hujja da ita ba, sai ya zamanto jita-jitar ba ta yi tasiri ba. To a nan kuma a wannan karo na farko an ga Dauda Kahutu Rarara yana rungumar Aishatul Humaira suna yin hoto. Sai dai kuma wannan hotunan da suka fito a matsayin wani wato leakage sun kasance ƙalubale wa tarayyar da ta kasance tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira. Wata dai mai suna Yagamen da ke da akawun ɗinta a TikTok ita ce ta fara fallasa wannan hotuna. Sai dai kuma a ƙarƙashin hotunan an samu comment kala daban-daban daga mutane daban-daban, inda wasu suke cewa daman ai mun faɗa Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira zaman dadaro suke yi, ita ɗin dadaransa ce, shi ne dalilin da ya sa ya riƙe ta hannu bibbiyu har ya zamanto baya iya samun saɓani da ita. Wasu suna iya cewa Aishatul Humaira da Dauda Kahutu Rarara suna yin kyakkyawar mu'amalar da tsakanin shi da matan shi ma ba a same ta ba. A kwanaki ma dai an samu wasu wanda suka dinga sakin hotunan Dauda Kahutu Rarara da kuma ita Aishatul Humaira ɗin, suna cewa wato matar Dauda Kahutu Rarara ta waje, sannan kuma ake ganin cewa ta fi matansa na cikin gida. Aishatul Humaira dai ta kasance ma'abociyar aiki da kuma Dauda Kahutu Rarara, ma'ana abokiyar aikin Dauda Kahutu Rarara. Mutane da dama sun daɗe suna zargin cewa akwai soyayya tsakanin mutum biyun, sai dai kuma Dauda Kahutu Rarara da shi da Aishatul Humaira sun sha fitowa suna faɗar cewa babu wata alaƙa tsakaninsu face ta aiki. Aiki ne kawai ya haɗa su, ita abokiyar aikinsa ce, shi abokin aikinta ne. Baya ga wannan babu wata alaƙa ɓoyayya ko kuma alaƙa ta bayan fage a tsakaninsu. Sai dai kuma a wannan karan duk da cewa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wata waƙa wanda ita Aishar ita ce ya yi wa waƙa kai tsaye. Wannan yana nuni da cewa akwai soyayya a tsakanin mutum biyun. Sai dai kuma Aishatul Humaira sai ta fito ta bayyana cewa wannan waƙar eh tabbas Dauda Kahutu Rarara ita ce ya yi wa waƙa. Amma kuma waƙar da ya yi mata, ya yi mata ne waƙar wani fim da take shiryawa. Sai dai kuma abin da ya sa waƙar ta kasance tata ce, domin ta fito a matsayin jaruma a cikin fim ɗin nata, kuma a cikin fim ɗin sunanta Aisha. Saboda haka sai Dauda Kahutu Rarara ya yi wannan waƙar domin waƙar ya yi ta ne don fim ɗin, ba wai don ita karan kanta ba. Saboda haka waƙar da ya yi ba ta soyayyar da yake yi wa Aishar ba ce ba, waƙa ce kawai da ya yi don fim. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa kwata-kwata babu ƙamshin gaskiya a cikin wannan batun na Aishatul Humaira, kawai dai ta yi wani kame-kame ne domin ta kawar da hankalin mutane akan gaskiyar magana. Bayanin da ke faruwa shine tabbas akwai soyayya tsakanin Aishatul Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara. Shin da gaske ne akwai soyayya tsakanin Aishatul Humaira da Dauda Kahutu Rarara, ko kuma dai kawai jita-jitar mutane ce? Ko kuma dai ana ganin cewa kamar yadda ake zargin Aishatul Humaira da ita da Dauda Kahutu Rarara zaman daduro suke yi. Wannan batun akwai gaskiya a ciki kuwa, ko kuma kawai zai iya kasancewa yarfe ne ga wanda ba sa son shi mawaƙin? Dauda Kahutu dai bai taɓa fitowa ya musanta maganganun da ake zarginsa da su ba. Ita ɗin Aishatul Humaira ita ce take ta ƙoƙarin fitowa tana musantawa. Wasu kuma suna ganin cewa ita ma ba don komai ne yasa take fitowa tana musantawa ba, sai don kasancewar take ganin idan har aka bari asirin ya tonu, to ita ce za ta rasa, domin ita ce ta raɓu jikin Dauda Kahutu Rarara take cin arziki, ma'ana ta zama kaska raɓi mai jini. Sannan kuma bugu da ƙari a matsayinta na mace, idan har hakan ta bayyana kuma asirinsu ya tonu, to lallai lallai zai zamanto mutuncinta ya zube. Domin kuwa a nan gaba ko da ta gama bilimbituwarta da kuma yawon barikinta da yawon ta zuba, akwai yiwuwar nan gaba ta dawo ta yi aure. To idan har lokacin da za ta fito ta nemi a aure ta ɗin ya zamanto wannan labarin ya yi tasiri a cikin tarihin rayuwar nata, to hakan zai kasance mata ƙalubale. Na san wani zai ce na kira yanayin da take ciki da yawon ta zubar da makamantansu. Eh ƙwarai kuwa, duk mace mai mutunci za a same ta ne tana gidan iyayenta. Daga gidan iyayenta kuma idan ta matsa wuri na gaba bai wuci a ce ta je makaranta ba.
Daga nan kuma matsawa da za ta yi ta ƙarshe shine gidan mijinta. Amma duk matar da za ta kasance ta fito ana shirya fina-finai da ita, ita ce wannan ya rungume ta, wancan ya rungume ta, ta yi rawa da wannan, ta yi karye-karye, ta fito babu hijabi, ta sanya ɗamammun kaya, ta fito a gaban kyamara a TikTok tana rangwaɗa, tana karye-karye da sauransu. Haƙiƙa wannan ya nuna cewa ita ɗin ballagazar mace ce. Saboda haka ko da an kira Aishatul Humaira da wannan suna, ba a yi wani abu da ya yi muni dangane da yanayin ɗabi'u da halayen nata ba. Domin kuwa ba zai yiwu ka kalli macen da take cikin mutunci a gidan mijinta ko a gidan iyayenta ka kira ta da ballagazar mace ba. Tabbas Aishatul Humaira da ita da Dauda Kahutu Rarara suna yin wata rayuwa wadda take akwai sirri a cikin rayuwar, wanda kuma idan da za a bankaɗo wannan sirrin, to haƙiƙanin gaskiya ƙwanda zai yi wari sosai. Sai dai kuma duk da cewa wannan abun ya kasance sirri, ba su fito suka bayyana abin da suke yi a tsakaninsu ba. Allah ma baya son masu yin laifi su fito su bayyana. To kasancewar ba su fito suka bayyana ba, sun bar komai a cikin wato a tsakankaninsu sai kuma Ubangijinsu. To yana da kyau al'umma su shafa musu lafiya, su kawar da kai akan al'amuransu, su bar su da Ubangijinsu. Wannan ita ce magana ta ƙarshe. Allah ya sa mu dace, amin.